Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 44. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 44. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 43, mun dakata ne daidai inda a hankali cikin jikina ke ƙara girma, da ɗan lokacin ma har ya ɗan tasa. Wani lokacin ma haka zai tasa ni a gaba yana kuka ina yi, wanda kukan damuwa ne da halin masifar da muke ciki. Wani lokacin kuma murmushi da farin ciki ne, har ma da dabarbaru kala-kala da labari kala-kala yake bani. Yake ce min idan har na haifi mace to sunan mahaifiyarsa zai saka, idan kuma har na haifi ɗa namiji to za a saka sunan mahaifina. Yadda yake bani farin cikin shi yasa ma wani sa'in na ma manta wai ni da shi babu aure a tsakaninmu, haka kawai muke zama. A littafin da gabata masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu ne daga Aisha A. Bagudo ta jihar Kebbi, wanda ni kuma Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Kamar yadda na sanar da ku, wata baiwar Allah da take zaune a ƙasar Saudiya mai suna Maryam Muktar ita ce ta ɗauki nauyin labarin. Wata rana da misalin ƙarfe 6 na yamma ya kira ni a waya ya ce kar a kuskura na yi gangancin fitowa. Na ce masa me yasa? A tsawace ya ce min ni dai na ce kar ki fito ko ina. Na ce masa ai bana fita. Ya katse kiran. Ranar ba shi ya shiga ba. Ba shi shigo ba sai ƙarfe 1 dare, yayin da ni kuma ido na biyu tsoro da firgici ya hana ni samun natsuwa, balle ma na yi bacci. Tambayarsa na shiga yi akan dalilin da ya sa ma yayi dare da kuma irin da ya min. Ya ce Ummu Abdul ce ke bibiya ta, wallahi na rasa ma wanda ya gaya mata inda muke. Na yi shiru ina kallon sa. Ya ce duk wanda ma ya zo ya buga miki ƙofa kar ki buɗe, ni idan na zo zan kira ki. Na ce to. Cikin sanyin jiki hawaye ya gangaro min daga idanuwana, komai yana dawo min farko farko. Wato kenan zaman daduro muke ba soyayya ba, saboda soyayya na biye mishi ba aure muka yi ba har muke zama muke zaune zaman daduro. Cikina na da wata 7 tafiya ta kama shi zuwa Spain, shi da matarsa da yaransa guda biyu, sai ƙaramin cikin da matarsa ke da shi wanda ma bai wuce wata 2 ba. Ya zo min da sallama kamar kar mu rabu, ya dinga shafa cikin jikina yana cewa my lolo, my lolo, zan yi missing ɗin ke da baby na, dan a lokacin mun san ma mace za mu haifa saboda mun je mun yi scanning. Har ya juya zai fita, ni kuma ina riƙe da briefcase ɗinsa. Ya juyo ya rungumo ni jikinsa yana kissing ɗina, yana ɗan kuka yana kissing ɗina da kissing ɗin cikin jikina tare da cewa mommy na, zan yi missing ɗinki, amma kar ki takurawa cikin zuciyata, kin ji ko? Ki zauna ki natsu, kar ki yi rikici, kin ji? Na ce gara ma ka gaya mata kar ta dame ni, don na san ba mai jin magana ba ce. She will obey the rules. Muna dariya da farin ciki kamar ma kar mu rabu. Ya ce min time to time Dr. Rak zai dinga zuwa duba lafiyata. Sannan akwai wani sako da zai baki idan ma ya zo. Na ce okay. Muna manne da juna sai da matar ta yi ta kiran shi a waya sannan ya bar ni ya tafi cike ma da matsananciyar kewata. Lokacin da jirgin sun zai tashi sai da ya sanar min. Na yi masa addu'a ga baki ɗaya. Na yi masa addu'an haka ma da suka sauka ya kira ni. Ko da ya sauka ma muna makale da shi a waya ko video call. Wata irin shakuwa ce ta musamman a tsakaninmu. Duk yawancin kayan baby a Spain ne ya sayo. Duk da wanda ya siya kuwa sai ya nuna min, idan na ce yayi ya ɗauka, idan kuma na ce bai yi ba zai canza. Ba ƙaramin kaya ya siya ba, amma ya ce min kayan za su riga shi isowa. Na ce ni dai na fi son ma zuwansa akan kaya. Ya ce a'a, shi dai zai turo kaya. Ban yi masa musu ba saboda na san shi saboda matarsa yake son yin haka don kar ta gani ta tadda bala'i. Kamar da yadda ya ce ya turo da kayan wanda Dr. Rak ne ya je ya amso ya kawo min. Ban tsaya duba ba don duk na gansu tun lokacin da ake siyayyar. Aƙalla sai da Tafi ya yi wata ɗaya cir a ƙasar Spain sannan ya soma shirye-shiryen dawowa Najeriya. Lokacin da yake sanar min washe gari misalin ƙarfe 8 na yammacin jirgin su zai sauka. Na ji daɗi sosai tare da yi masa fatan alkhairi. Na tambayi yaransa da matarsa da family ɗinsa na can duka. Duk da ba su san ma da zamana ba saboda a lokacin tunaninsu na rabu da shi. Washe gari tun da na tashi na tsinci kaina da jin yawan faɗuwar gaba, don duk inda na motsa ƙirji na ya dinga bugawa kenan. A hankali na soma karanto addu'o'i tare da soma kimtsa gida, duk da dai na san bai zama lallai idan ya sauka ya soma zuwa gurina ba. Amma na ƙirƙire part ɗina, most especially ma bedroom ɗinsa. Ko ina a gidan ƙamshin turaren air freshener ne yake tashi. Ni kuma na yi shiri na cikin doguwar riga baƙa mai igiya a gabanta tun da ga sama har ƙasa da jerin stone stone green. Na tufke gashi a tsakiyar kaina tare da feshe gangar jikina da turaruka mai daɗin ƙamshi. Na zo falo na zauna na kunna TV ina kallon Zee World.
Ina jiran kira ya kira ni na ji ya sauka. Yayin da har a lokacin gabana bai daina faɗuwa da jin sanyin jiki ba, can kamar an mintsine ne na ɗauki remote na canza tasha zuwa na NTA, kamar jira na ake na kunna aka soma watso labarai da ɗumi-ɗuminsa. Wani tafkeken jirgi na ga an soma nunowa mai ɗauke da tarin fasinjoji bila adadi, yayin da mai gabatar da labarai ta soma gabatarwa kamar haka cikin harshen tsadadden turancinta. Take ni kuma da ke zaune akan kujera na tasa TV a gaba da ritsatsen cikina ina kallon abun da ke faruwa, in ban da ma faɗuwar gaba babu abun da gabana ke. A hankali na fara karanta rubutun da ke rubuce a ƙasan TV, abun da na gani ne a rubuce yasa na ji cikina yayi wani irin azababben murɗawa da ƙarfi. Nan da nan jikina na ji yayi far ƙyarma. Gaban TV na isa na koma na yi zaman dirshan cikin matsananciyar tashin hankali tare da kafe TV da idanuwa. Jirgin da ya taso daga ƙasar Spain zai iso Najeriya a yau, sannan zai sauka a jihar Lagos a Murtala International Airport da ke Lagos. Ya iso cikin garin Lagos amma bai samu damar ƙarasowa airport ba. Aka samu air crash. Jirgin ya faɗa a wani babban filin ƙwallo ne da ke Abligba. Live. Suka shiga suna nuna yadda abun ke faruwa, ga dai jirgi zaune a ƙasa ya sauka ya je ya yi tsaye. Ma'aikatan cikin jirgi suna kai kawo a cikinsu domin ƙoƙarin ganin murfin ƙofar jirgin ya buɗe. Sun yi sun yi ƙofar jirgin ya buɗu, amma fa ina, ƙofar ta ƙi buɗuwa. Ga mutane nan ana hangowa muraran su. Kuma mutanen cikin jirgin bila adadi hankalinsu a matuƙar tashe yake. Hannu suka sakawa ta cikin window jirgi da yake glass ne, sai faman ihu wasu daga cikinsu suke suna neman agaji. Yayin da musulman ciki suke salati suna neman ɗauki daga gurin Allah, amma fa duk sun rikice, wasu ma kana gani sai faman kuka suke. Wata mace na hango zaune cikin shigarta na kamala ta ɗaga hannuwanta sama, wanda daga gani ma ka san addu'a take. Ga yaro a gefenta sai faman tsanyar ihu yaron yake. Ƙara fiddo idanuwa na waje ne domin ƙara tabbatar da abin da nake gani, aiko kamar gidan TV sun san ma me nake son ƙara tabbatarwa. Hasko min fuskar matar suka yi da kyau, aiko take na gane matar Taufik ce, shi kuma yana zaune a natse a gefenta yana motsi da bakinsa, ba za ka taɓa cewa cikin masifa da tashin hankali yake ba. Sai dai hannunsa riƙe da waya wanda ma ban san abin da yake da ita ba. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na shiga furtawa ina maimaitawa, jikina na sake ɗaukar kirma. Lokacin da na ga matar Taufik ta matso gare shi ta rungumo shi a jikin shi tana kuka tare da ɗanta, shi ma rungumo ta yayi sosai tare da cire farin medical glass ɗin da ke manne da idonsa. Ya sa hanki yana goge fuskarsa, hannuwansa ɗaya a bayanta yana rarrashinta. Jama'ar da ke waje suka shiga nunowa, kowa ga gani a gurin ta kansa yake. Sannan a rikice babu mai ƙoƙarin kusantar jirgi, hatta ma ma'aikatan da suka zo wurin ta kansu suke suna gudun ceton ransu sanadiyar ganin tankin jirgin ya buɗe, mai yana ɓallowa kamar ma an kunna famfo, sai faman tsiyaya yake. Jirgi na nan tsaye kamar tun farko da aka soma nunowa, ya kai tsawon minti 30 mai na zuba, wanda a lokacin hankalin mutane cikin jirgin gabaki ɗaya ya ƙololuwa wurin tashi. Bayan man ya dinga tsiyayawa tas ya gama tsiyayawa, sannan wani irin ƙara mai sauti ya karaɗe gurin. Bam! Kake ji jirgin nan ya kama da wuta. Kana jin ihun jama'a, musulman da ke cikin jirgin suna ta salati da sallallame, wasu suna ihu. Kafin ka ce mai har gurin ya turnike da hayaƙi, ga namomin mutane nan muraran kana gani da ƙasusuwansu. Gaba ɗaya jama'an da ke cikin wannan jirgi babu wanda ya tsira da rayuwarsa, don ko mutum ɗaya ba a samu ba. Naman su ma yayi tsatsafar. Gidaje ko da suke da kusanci da football field ɗin nan fa babu wanda ma bai ƙone ba, sai ta ɓangaren ma dama inda ma ba ta nan tankin jirgin yake ba. Gidajen da suka ƙone ga sanan dai ba za su ƙirgu ba daga ɓangaren hagu. Wani irin razananniyar ƙara mai sauti na saki lokacin da nake ganin me yake afkuwa ya gama afkuwa, daga nan fa ban sake sanin ma me ke faruwa da ni ba. Umma ta ja numfashi tare da ajiyar zuciya ta sauke, hawaye na bin kuncinta, wanda ita kanta Su'ad ɗin kuka take wiwi har ma ta fi Umman shiga tashin hankali. Umma ta ci gaba, ashe dai a wannan lokacin da abin da ke faruwa Dr. Rag da ahalin Taufik su ma sun gani, sun ga komai abin da ya faru. Dr. Rag bai tsaya ya gama kallon news ɗin ba, ya bar ofis ɗinsa hankalinsa a tashi saboda ya san da dawowar abokin nasa ranar.
Don shi ne ma zai je airport ɗin ya ɗauko su. Darar motarsa ya shiga a guje ya kama hanyar zuwa gidana, don dai baya son na ga abin da yake faruwa saboda condition ɗin da nake a ciki. Ya ƙaraso daidai ƙofar ɗakina kenan ya ji sautin ihu na. Cikin matsananciyar tsaro take ya shiga ihun kiran sunana. Yana murɗa handle ɗin ƙofar, sai dai ƙofar a rufe take kamar yadda Taufik ɗin ya bani umarni na dinga kulle ta saboda tsaro a kuma ko da yaushe. Ta window ya zagayo ya hango ni a sume a ƙasa, ya koma ya nemo jama'a aka taya shi ɓalle ƙofar. Ya ɗauke ni raina a hannun Allah sai asibitinsa. Aka shiga bani taimakon gaggawa, sai da na yi kwana 2 a sume sannan na farfaɗo, baki na ɗauke da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin matsananciyar kuka ina kiran sunan Taufik. Sai a lokacin na san inda nake, ashe hospital ɗin Dr. Rag ne. Iya tashin hankali na shiga, na yi kuka har na galabaita, hawaye ne kawai ke zuba daga cikin ƙwarnin idanuwana, don ko iya motsa hawaye ma daga idanuwana ban iyawa, sannan an daina ma jin sautin kukana sai dai a ga hawaye. Tsawon sati ɗaya ina kwance a hospital ana jinyata, Dr. Rag ne tsaye a kaina yana rarrashina da bani baki. Kallon bakinsa kawai nake, amma zuwa wannan lokacin ban san ma me yake cewa ba. Gani yayi ma da alamun ma bana cikin hankali na, yasa ya kai hannunsa ya taɓa fuskata, ya ji wani irin zafi. Tashi ya je ya haɗo min ruwan zafi daidai yadda ma ba zai ƙona min baki ba. Ya dawo yayi tsaye a kaina yana miƙo min. Ko kallon inda yake ma ban yi ba, hawaye na ci gaba da tsaya a idanuwata. Muryarsa a sanye na ji ya kira sunana Salimat. Kamar yadda da Taufik ke kira na da shi shi ma haka. Still ban waigo ba na duba, ban ma kalle inda yake tsaye ba. Yace ki haƙuri da hukuncin da Allah ya zartar miki akan rashin abokina da kika yi. Haƙiƙa na san duk wanda zai ji zafin mutuwarsa bayan ke da mahaifiyarsa ne, sai kuma ƴar uwarsa. Amma ina son ki yi wa darajar Allah da darajar cikin masoyinki Taufik da ke jikinki, ki ci wani abu saboda kare lafiyar baby da ke duka. Ki duba ki ga yau fa tsawon sati ɗaya kenan baki san ma cikin baki sa wa cikinki komai ba. Idan ma wani abun ya samu cikin jikinki, me zaki kalla a matsayin Taufik ɗinki? Wannan maganar da ya shine ya dawo da ni cikin hayyacina, na waiga inda yake ina kallon sa. Sannan ciki jikina na rawa na miƙa masa hannuna alamar ya bani. Ya miƙa min kofin tea ɗin. Na amsa na kafa kai a baki, ban cire ba sai da na shanye tas, sannan na miƙa masa idanuwa na a runtse. Aiko gama shan tea ne ke da wuya yar ciki na ta yi wani irin murɗawa da ƙarfi. Dama tun lokacin da na riske kaina cikin tashin hankali ban sake jin motsin ba sai ma a wannan lokacin da na gama shan tea ɗin. Bayana da marata ne suka riƙe a lokaci ɗaya, na dinga jin tamkar ma ana sara min bayana da gatari. Ga wani azabar ciwo da na dinga ji from nowhere. A hankali na sake runtse idanuwa na gam, gumi na karyo min ta ko ina a jikina. Dr. Rag na gani hakan ya shiga tambayata. Ni kwata-kwata ma na kasa magana, sai sake maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake, jikina kuwa sai faman kirma yake, wani irin tashin hankali ne ya sake ziyarta ta. Lokacin da wanda ya sama da ƙyar dai nake iya janyo numfashin jikina. Bel ɗin jikin bango na ga Dr. Rag ya danna, sai ga likitoci nan maza da mata a kaina, ya bawa wata doctor damar ta duba mishi lafiyata. Cikin ƙwarewa likitan wacce ta san aikinta ta gano naƙuda ce ta kama ni. Aiko take ba tare da ɓata lokaci ba aka yi ɗakin haihuwa da ni. Bayan uwar wahalar da na sha gurin ɗaukar naƙudar haihuwarki sannan aka samu kika zo duniya, don aƙalla sai da na shuɗe sama ma da awa 10 na samu kaina. Aka fita da ke domin a gyara ki, nima a kimtsa ni. Wani ɗakin aka kai ni domin hutu, sannan aka kawo min ke. Kina riƙe a hannuna, na tsura miki ido ina kallon tsarin halittar da Allah ya miki, kyakkyawa ce tamkar mahaifinki. Ya yi kaki, komai irin nasa kika ɗauko, babu abun da kika ɗauka nawa, hatta yatsun ƙafafuwan da na hannu duka irin nashi ne. Hakan yasa a lokacin da na ɗaura idanuwa na akan ki, na ɗauki son duniya na ɗaura miki. Na ji duk duniya babu mai raba ni da ke. Soyayyar da nake miki ma mahaifinki na tattare, soyayyar da nake wa mahaifinki na tattara na ɗaura a kanki. Ranar da muka cika sati ɗaya, Dr. Rag ya tambaye ni wani suna za a yi miki huɗuba da shi. Zancen mahaifinki ne ya shiga yawo a cikin ƙwaƙwalwata, idan ya ce mace, idan ya mace na haifa sunan mahaifiyarsa zai sa, idan kuma namiji ne sunan mahaifina. Don haka na yi ƙoƙarin cika masa burinsa. A hankali na cewa Dr. Rag ya yi miki huɗuba da sunan mahaifiyar Taufik su Abdullahi. Kuma a ranar ne Dr. Rag yake gaya min wai ya je gidan su Taufik ya iske mahaifiyarsa da ƴan uwansa cikin halin damuwa. Nan Dr. Rag ya shiga bani labarin halin da mahaifiyar Taufik ta riske kanta lokacin da labarin mutuwar Taufik ta riske ta. Kusan zaucewa ta yi tana kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Hajiya Mahaifiyar Taufik ta dinga furtawa, jikinta sai faman rawa yake. Wani irin tashin hankali ne ya farmaki rayuwarta. Da ƙyar ta iya tashi zuwa inda ma tangame min hoton telon ɗan nata yake a jikin bangon ɗakin, ta shiga kallonsa. Muhammad Taufik ɗina, na yafe maka duniya da lahira, baka min komai ba saboda kai yaro na ne na gari mai biyayya wanda baka taɓa saɓa wa umarnina ba. A koda yaushe kana ƙoƙarin yi mini biyayya. Allah ya gafarta maka, ya sa mutuwa ta zamto hutu a gare ka. Ya Allah ya sa aljanna ce makomarka kai da iyalanka. Haka Hajiya ta shiga yi wa Taufik addu'o'i tare da yabawa da faɗar kyawawan halayyansa. Kwana biyu tsakanin yayar Taufik ɗin da suke uwa ɗaya uba ɗaya ta zo, nan fa kuka ya dawo sabo. Dr. Rak ya ce min yana zaune a gurin bayan ya baro gurin zaman makoki lokacin da yayar Taufik ke sanarwa Hajiya labarin ai muna tare da shi bamu rabu ba, kamar ma ina da cikin wata 7. Nan hankalinta ya sake tashi, ta dinga kuka, a je a zo mata da ni za ta amshi cikin jikina. Wayyo Allah, me yasa ma na hana shi auren muradin ransa? Gashi yanzu na rasa ɗana da jikokina da ɗiyata, yanzu bana da komai sai cikin jikin yarinyar nan da na hana shi aurenta. Dan Allah ku je ku zo min da ita, ina son cikin jikinta, ku je ku amso min jinin ɗana ne Taufik. Haka ta dinga sambato tana kuka. Ranar kwana suka a hospital saboda rikicewar da ta yi bata cikin hayyacinta. Ya ce min ya so ya gaya musu inda nake, amma ya ce sai ya nemi izini na kafin ya sanar musu da komai. Yana kaiwa ƙarshen maganarsa na ce kar ya kuskure ya sanar musu da inda nake, saboda su ɗin ɗiyata ce ni kaɗai, bata da wani dangin uwa balle uba, ni ce komai nata a duniya da lahira. Ya ce me yasa zan faɗi hakan? Na ce masa bisa abubuwa da yawa, amma bari ka ji kaɗan daga cikin dalilai na. Duk mutumin da ya ce baya son ka ba zai taɓa son ka ba har duniya ta naɗe. Sannan yanzu rashin ɗanta da jikokinta da ta yi ne yasa take buƙatar mu a rayuwarta. Iya ce Salima, ki yi haƙuri, ki tausaya wa rayuwar Hajiya, ko dan kada ma duniya ta sheganta min yarinya, ki bar yarinya ta taso cikin danginta. Ni ko na ce masa sam ba zan taɓa miƙa ki ba, duk rintsi duk wuya ina tare da ke. Babu yadda Dr. Rak bai so yayi confuse ɗina ba, amma fa na ƙi yarda. Duk inda ma ya biyo ni ma sai na ɓullo masa da nawa dalilin. Daga ƙarshe ya ce na zauna na yi nazari sosai akan magana, sannan ya ci gaba da bani labarin. Salimat, ki gode wa Allah, masoyinki ya samu shaidar arziki ta kowane ɓangare, mahaifiyarsa da danginsa har ma mutanen gari. Abin san da ya ban mamaki. Wajen zaman makoki ma haka jama'a suka yi ta zuwa. Wani mutum ma ya zo yana kuka ya ce asirinsa ya tonu, shekaru sama da 5 kenan Taufik ne ke ɗauke da cinsa da na shansa da na iyalansa da komai da karatun 'ya'yansa. Haka ma wani mutum shi ma ya zo ya kawo kuɗi kimanin 100,000, ya ce Taufik ne ya bashi jari ya dinga juyawa ya samu abin ciyar da family ɗinsa. Ko da aka duba diary ɗinsa aka ga sunan mutumin, amma shi kyauta ya bashi. Haka makarantun Islamiyya da masallatai suka dinga faɗar irin taimakon da yake musu. Abun ni kaina sai da ya bani mamaki saboda bai taɓa sanar min ba. Kuka nake sosai lokacin da yake sanar min, amma kuma na ji daɗin aikin alkhairi da ya yi a rayuwarsa. Wata na ɗaya cif a hospital ɗin Dr. Rag aka sallamo mu muka dawo gida. Duk a ƙarƙashin kulawar Dr. Rag, duk wani abun amfani da na buƙata ya saya mana. Sosai yake ba mu kulawa tare da ba mu lokacinsa tare da ke. Wani lokacin ma yayi kuka, wani lokacin kuma naga yana kallon ke yana murmushi. A iya tashin hankali da Hajiya ta da suke kanta ciki, ciwon zuciya yayi nasarar kama ta yayin da hawan jininta ya tashi zanga-zanga su ranga-ranga, su ciwon sugar ta ma ya hau sosai. Babu ma abin da take furtawa sai ku zo min da yarinyar da Taufik yayi wa ciki, wallahi ina son cikin da yarinyar za ta haifa, ina so ku taimaka, yar jika ta ce, ku taimaka ku kawo min ita tun ma ban mutu ba. Nan fa likitoci suka ce a yi mata abin da take so, idan ba haka ba za a iya rasa ta ita ma. Nan fa hankalin ‘yan uwa ya mugun tashi, aka bazama nema na duk ƙasar da Taufik ya rubuta a cikin diary ɗinsa mu je tare da shi. Babu wanda ba su je nema na ba, amma fa ba su samu nasarar gani na ba. Daga ƙarshe har ƙasa ta Kwatano suka je da taimakon adres ɗin gidanmu da ke rubuce a cikin diary ɗinsa. Nan ma fa saboda sabon tashin hankali suka riska, domin dai an tabbatar musu da ban zo ba. Haka suka dawo jiki a sanye. Ko lokacin sai da Dr. Rak ya saka ni a gaba da magiyar na taimakawa rayuwar Hajiya kar ta mutu, na bari ya bayyana ni a gare su. Na saka masa kuka wiwi, na ce baya ƙaunata, baya jin tausayina. Na sake tabbatar masa ko da Taufik ɗin ne zai dawo duniya ba zan bashi ɗiyata a kai wa Hajiya ba, ballantana ma baya raye. Ka ma manta lokacin da nake kuka da idanuwana ina roƙonta akan ta tausaya min ta bari ɗanta ya aure ni, amma ta ƙi.
Babu abin da Taufik bai yi ba don ganin ta amince da aurenmu, ta zuba wa zuciyarta rashin imani, amma shine yanzu zaka dinga son tilasta wa zuciyarta akan nata muradin? Haba, ka tausaya wa rayuwata, ka tausaya wa rayuwar abin da zan haifa. Baka tunanin cewar ba soyayya ce ta gaskiya ba, soyayya ce ta rashin wani za a maida gurbin. Wallahi wallahi Dr. Rak, ko duk duniyan nan gatan Hajiya ne, ko sama da ƙasa za su haɗe, ko mutuwa Hajiya za ta yi sai dai ta mutu, amma ni ina tabbatar maka idanuwana ba za su taɓa ganin ɗiyata, idanuwanta ba za su taɓa ganin ɗiyata Su'ad ba. Na san Su'ad jinin ɗanta ce, amma ta haramta a gare ta. Ban ƙi ma idan Su'ad ɗin ce ta so ganin danginta da kanta ba, shi ma ina tabbatar maka sai na kawar da tunaninta a kansu. Jikin Hajiya ya yi tsamari sosai zuwa lokacin zuciyar Hajiya ta soma kumbura, idanuwanta ma sun kumbura, sai an kwantar sai an tayar. Hankalin yan uwa da na ɗiyarta da ta rage mata a duniya ya sake tashi, babu abin da take iya cewa sai a kawo min Salima da cikin jikinta. Dan girman Allah ku kawo min cikin jikin Salima, ina so. Wallahi matsawar ban ganta ba mutuwa zan yi, zan mutu, kar ku bari na mutu ban ga Salima ba da cikin jikinta. Dr. Rak kuwa tun da ya damƙa min da documents ɗin gidaje da Taufik ya siya da sunana, na guje shi saboda lura da na yi yana son tilasta ni akan a kaiwa Hajiya ni ke ta gani. Aha, alhalin kuma ba zan iya yin hakan ba. Don haka na baro wancan tsohon gidan namu na dawo nan na ci gaba da rayuwata, ina baki kulawar da ta dace. Sauran gidajen na zuba 'yan haya da taimakon lauyarsa domin dai amfani da kuɗin gurin taimakawa rayuwarmu ni da ke. Lokacin da Taufik ya kai shekara 4 cif da rasuwa, ita ma Hajiya ta ce gagarin ku bayan doguwar jinya da ta yi a gida da hospital. Ta rasu ne ba tare da burinta na gani na da abin da na haifa yayi ba. Lokacin da kika shekara 5 na haɗu da Hassan a kasuwar Oshodi. Na je yi miki siyayyar kayan sallah, ban gan shi ba sai shi ne ya fara ganina. Na ji daɗi na sake ganinsa da ni, shi ne fa nake kawo sa gida. Na kawo shi gidana ya ga inda nake, ko a lokacin ma sai da ya tambayi Taufik, na gaya masa komai har ma labarina. Ya yi mugun tausaya min dan har kuka ya yi. Daga nan wannan lokacin muka shiga zumunci da shi, har wata rana da ya zo na ce masa ya yi aure min, zaman hakan ai babu daɗi. Ya ce min ai yana da mata a garinsu har ma da yara guda biyu, amma dai yana son yin aure a nan, amma tunanin kuɗin haya ne yake yi don ba shi da ƙarfin kama haya. Take na ce masa kar ya damu da gurin zama, idan ma ya samu mata zai yi aurensa, ga plan nan a baya, ya zo ya tare da amaryarsa. Ya ji daɗi sosai ya shiga yi min godiya. Nan fa ya aurensa tun da dama akwai wacce ma yake so, iyayenta sun dame shi da zancen aure, rashin gurin zama ne ya sa ya ƙi mai da hankali akan maganar auren. Da dabara na tura Hassan zuwa garinmu domin binciko min yadda dangina suke rayuwa bayan babu ni. Watansa 2 cikin ƙasar Kotono ya dawo min da labari iri-iri, wani na ji daɗin faruwarsa, wani kuma kuka ya saka ni sosai. Labarin mutuwar Hajiya Babba da na dangina waɗanda suka ci gaba da rayuwarsu suka manta ma da ni. Har nan ban Gaddafi yayana Hassan ya zo min da shi, wai ana yawan turo masa Najeriya. Ana yawan turo shi Najeriya aiki a medical hospital ɗin da ke cikin Sam. Abin da ya sa ni jin daɗi kuma labarin Hajiya Harira da take tsaka da ɗaukan tubaran a cikin garin Zogu, har da tsince-tsince take yi a bola, tana tonawa kanta asirin abin da ta aikata, wanda hakan ne ma sanadiyar yayyena duka ukun suka saki jikokinta. Sannan ɗaya da yawa daga cikin 'ya'yanta da ke gidan miji aka sako su saboda abubuwan da take yi. Zaman mu lafiya da Hassan da matarsa waɗanda ke tsananin min biyayya, babu wani alamar za ta bijire min. Wani lokaci Hassan yake bani shawarar na yi aure, amma na ce masa babu maganar aure a raina. Shi ko wani sabon auren ya ƙara tarewar amarya bai fi da wata 3 ba aka yi wani mummunar hatsarin kwantena a kan bridge ɗin Oji Alagba. Kwantenan ta faɗo ne akan motocin da ke ƙasan titi har da mutane, yayin da Hassan ya kasance ɗaya daga cikinsu. Hakan aka zo mana da gawar Hassan jina-jina, domin ko wanka ma ba a yi masa ba, sallah kawai aka yi masa aka kai shi makwancinsa. Wa'innan matan guda biyu na cikin flat ɗin baya duk matan Hassan ne, shi yasa ma duk lokacin da kika ce a kore su daga gidan nan suna zagin ki suna miki habaici nake sharewa da zancen. Ba wai dan zagin da suke miki baya damuna ba, a'a, saboda suna cin darajar abu ɗaya, Hassan. Sannan tun Tasowarki kin buɗe ido kin gansu ne a cikin gidan nan. Shi Hassan kun shaƙu da shi sosai fiye ma da tunaninki. Yana son ki, yana baki kulawa sosai. Kin taso cikin kulawa da farin cikin uwa da uba, natsuwa da hankali. Duk wanda ya ganki yana son ki da son mu'amala da ke har a lokacin da kai baya kaɗan. Kin taso cikin kulawa da farin ciki, uwa uba, natsuwa da hankali. Duk wanda ma ya ganki yana son ki da son mu'amala da ke. Har lokacin da kika gama secondary school ɗinki, shigarki jami'a da shekara ɗaya komai naki ya soma dagulewa. Daga ƙarshe na ga kin dawo min da wani kala, kin dawo ta iri. Tun daga wannan lokacin na riski rayuwarki cikin shaye-shaye da faɗace-faɗace da jama'a wanda ma a da ba kya yi. Kuma tun a wannan lokacin na yi bankwana da farin ciki har zuwa yanzu da nake baki labari. Lokacin da umman Su'ad ta kawo ƙarshen labarinta, ita kuka Su'ad kuka, aka rasa ma wanda zai rarrashi wani cikin uwa da ƴan uwan cikin uwa da cikin uwa da ƴa. Su'ad ta miƙe ta a tsaye a jikinta matuƙar sanyaye, tana ci gaba da kukanta har ma da shishsheka. Kenan zargin mutane a unguwarsu a kanta ya tabbata gaskiya ne, ita ɗin shegiya ce 'yar gaba da Fatiha. Abin da ta fi tsana da ƙyama kenan a rayuwarta shi aka yi aka same ta. Wayyo Allah na. Ta faɗi hakan ne a bayyane tare da ɗaura hannunta duka bisa kanta. Wani irin kuka ne mai taɓa zuciya ta sake. Umma ta ƙarso gare ta, ita ma kuka take, ta rungumo ta. Ki yi haƙuri ɗiyata, kar ki guje ni don kin ji abin da muka aikata da mahaifinki. Babanki mutumin kirki ne, ƙaddara ce ta saka muka same ki ta hanyar da bata dace ba. Ina mai tabbatar miki ba don zuciyarmu ta so haka ba. Ki tausaya min ɗiyata, kar ki juya min baya. Ke ce duniyata. Rungumo Umma Su'ad ɗin ta yi a jikinta sosai, muryar ta na rawa ta ce, ba zan taɓa gudun ki ba Umma. Duk duniya bana da kamar ki, ke ce kika samar da ni duk da ba ta hanyar da ta dace ba, amma ba zan iya gudun ki ba saboda ƙaddarar da ta faɗa miki. Ni kaina na tausaya miki Umma na, labarin ki ya taɓa min zuciyata sosai. Da na ji labarin ki kafin zuwan wannan lokaci da ban yi riskin da nake a rayuwata ba. Umma, da ban saka kaina cikin wannan mummunan rayuwar da na tsinci kaina a ciki ba. Na ji takaici da na ji baƙin ciki ta hanyar da na zo duniya, amma bai kai tsanar iyayenki da na mahaifina da nake a halin yanzu ba. Ki bar kuka Umma na, ina mai tabbatar miki kukanki ya zo ƙarshe, zan dawo miki Su'ad ɗinki sak ta da abun alfaharinki, ba zan guje ki ba Umma na. Na ɗauki ƙaddarar yadda kuka samar da ni domin dai haka Allah ya so da ni. Dama ba ta hanyar aure zan zo duniya ba, ba zan taɓa tsallake ƙaddara ta ba. Ki daina kuka, ta ƙarasa magana tana gogewa umman nata hawaye, wasu na biyo kuncinta. Na daina kuka Su'ad, ke ma ki haƙuri ki yafa mana kuskuren da muka aikata, wanda a yanzu ko wani na ga zai yi irin wannan abun da na aikata a baya ba zan ba shi shawara ba. Tana ƙarasa faɗar hakan ta shiga bayi tana wani irin kuka, ta bar Su'ad ɗin tsaye, ita ma kukan take har a lokacin. Umma ta yi wanka tare da ɗauro alwala, ta fito ta shimfiɗa premat ta tada sallah. Ita ma Sa'ad ba ta yi bayi ta shiga kamar dai yadda umman nata ta yi, sai dai ita fa kwanciya ta yi akan gado don dai kawai dai ta rage wa kanta zogin da zuciyar take mata. Juyi kawai take akan gado ta kasa runtsawa, ana cewa bacci ɓarawo ne amma fa ya gagara ɗaukar ta, har ma asuban fari bacci bai zo mata ba. Yayin da ita kuma umman har a lokacin tana ta faman jera na filfilunta. To alhamdulillah, alhamdulillah, a nan gudun zan dakata masu saurare, sai mun haɗa a littafi na gaba na 45 don jin yadda za ta kasance. Na san ko ban ce komai ba ma masu saurare za su gane cewar alhamdulillah, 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 lafiya ta samu. Sadiq namiji wani ya dawo, dan dai da kan ko kuna jin muryata ma kun san dole dole ne ko, amma yanzu na san ko ban ce komai ba kun gane daga muryata daga kuma yanayin salon karatuna. Dan masu bibiya ta kullum da koyaushe za su iya gane a muddin da nake ciki, walau ina cikin jin daɗi walau kuma ina cikin wani yanayi, na san za ku fahimta. Dan in kaga an ce mutum bai gane a wani yanayi kake ba, to ba wanda yake tare da kai ba ne, amma wanda ya san ka yau da gobe dole ne ya san a wani hali kake ciki. To saboda haka zan yi amfani da wannan dama wurin gode ma kafatanin mutanen da suka yi min addu'a a tsawon lokacin da na ɗauka na rashin lafiya da kuma abubuwa da kuma yanayin ayyuka. To alhamdulillahi, na gode sosai da irin ƙoƙarin da kuka yi a kaina, musamman ma manya-manyan iyayena da kuma aunties ɗina, wanda ba zan kama sunansu sosai ba saboda suna da yawa. To masha Allah, na gode sosai. Kuma insha Allahu yanzu kamar yadda Ha, momi na ta ce Rashikatu ta ce wannan labarin bai kamata a tsaya ba, to haka nan bai kamata a tsaya ba, duk da dai mun so mu tsaya a hutun, amma yanzu babu maganan hutu, manya sun sa baki, dole a ci gaba. Saboda haka ku kwantar da hankalin ku, auren kwangila da sai ka auren dole zai ƙare yanzu ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah.